Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Tarkashi, alhamdulillahi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda sojojin ƙasar nan dai ta Jamhuriyar Nijar da gurazen fama suka ƙara samun gagarumin nasara a kan 'yan bindigar da suke damun su a yankin nan na wato dai Tillaberi da kuma dai sauransu a Jamhuriyar Nijar. Babu abin da za mu ce wa Allah dai sai godiya a wannan al'amari, tare kuma da godewa wato dai sojojin ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar, tare kuma da ƙara miƙa wato dai gaisuwa ga wato dai shugaba Brigadier Abdurrahman Tchiani. Sannan dai masu dariya, haka zalika dai idan muka dawo zuwa gida Najeriya, nan ma dai masu dariya, haka zalika dai masu saurare za ku ji mu ɗauke da wasu kalar ƙarin bayanai da kuma dai wato dai rahotanni game da wato dai yaƙin nan da dai ake fafatawa tsakanin 'yan bindiga da kuma dai wato dai da kuma dai Operation Fansan Yamma, wanda hafsan tsaro, hafsan wato dai fa tsaro na Najeriya yake wato dai jagoranta, wato dai da Christopher Musa ɗan albarka. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin wannan labarai tsaf har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwa ku na farko wannan shirin albarka da ku subscribe da danna mana alamar sanarwa wasu labaran namu a nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotanni kan cewa sojojin ƙasar nan dai na Jamhuriyar Nijar sun samu wato dai wata kalar gagarumin nasara akan 'yan bindigan nan na Nijar wanda suke wato dai damun su a kodayaushe, yayin da wato dai fa a kodayaushe suke kawo wa wato dai fa sojojin ƙasar nan dai na wato dai fa Nijar hare-hare a kodayaushe. Amma fa tabbas masu saurare, sai dai alhamdulillahi, domin tabbas masu saurare, a kodayaushe in dai fara an kawo hari, to lallai masu saurare wato dai wannan hari, to lallai masu saurare wato dai sojojin na Nijar sai sun kawo ƙarshen wannan hari. Idan kuma to dai masu saurare muka zai zuwa Najeriya, a yanzu dai masu saurare wato dai rahotanni dai suna wato dai fa ƙara wato dai bayyana mana cewa a halin yanzu dai wato dai sojojin nan na Najeriya ƙarƙashin wato dai fa wato dai jagorancin Operation Fansan Yamma sun ma fa suna samun nasarar yaƙin da ake yi.
A cikin satin da insha Allah za mu Allah.